Na zo ne.
Ba ai ko ki kai ba? Da kanki kika zo? To, ina fatan dai lafiya.
Sunana Salma Salim Salari.
Ki ce mun baƙuwa ce. A'a, bari in ka miki ruwa, sannu da zuwa. Bari in ka miki ruwa. A'a, baƙuwa. Yaushe ake barin baƙo haka ba ruwan sha? Ah, to ai mu kin san a ƙauye yadda muka saba, idan kai baƙo kafin ka ce komai sai ka fara bashi ruwa ya sha. Kin san mu idan muka yi baƙo ruwa muke bashi.
To, na gode.
To abin da za a yi, ki je yana sama yana bacci, sai ki tashe shi, watakila ma zuwan ki zai sa ya tashi daga bacci da yake shiga.
To mama, na gode.
Eh, yana nan, kila ma daga can kin gani sai ya tashi daga bacci. Yanzu yana kwance ne, tuntuni yana nan a kwance. Ikon Allah. Eh, tura ƙofar ki shiga kawai. Eh, yana nan sai ki tashe shi.
Kai Allah, ka zo cikin mata ka wani zauna. Da Allah ka tayi ka koma gefe guda, dan raina hankali.
Kai ne katon banza katon wofi. Wallahi ni ba katon banza katon wofi ba ne, don baka ce min katuwar banza katuwar wofi. Kana ji shi a zo a gwamutsa ma a cikin maza, kuna ƙari kuna ƙarni din. Ha ba. Ku kun ana magana ku kun yi shiru, ba za ku sa baki ba, za a jefa mu cikin tashin hankali.
Kai.
Kai ma kanan
Kuna ji ko? Abin da ya Eh?
kiyaye.
Kai, za ka baro gurin nan ne ko sai ni ma balli balli?
Wallahi balli balli.
Eh.
Ni jariri ya ce ina shan fida
Allah ƙara lafiya ciyaman.
Fida za ka bani jinjiri ne da nan tsotsi fida ka ci wani balli balli.
Lamma. Sakare.
Na'am.
Abin da ya sa na tara ku a nan gidan, ko in ce abin da ya sa na tara ku, kun san kowace ƙasa tana da nata constitution. To haka zalika nan gidan ma yana da nasa constitution ɗin.
Masha Allah.
Ina tsarin dokokinsa da ya kafa kuma dole a bi su. Amma dai na san yake ba ku san fuskata ba, bari in cire muku gilas ɗin nan. Eh, ku gani sosai ba. Inda yake in kuka ga na saka wannan gilas ɗin to rashin mutunci zan yi. Amma yanzu da yake ku baƙi ne ya kamata in cire ku ganni kafin ku sani. Abin da ya sa na tara ku a nan, ina so kafa muku dokokina ne na nan gidan da nake da su na jero su na gindaya su, kuma ya zama na dole a bi. Wannan gidan da kuke ji kuke gani, na farko ba a mun fitsari da yawa a rana sau ɗaya ake.
A gidan hada-hada kowa na da.
Ciyaman.
Sannan ba haya shi ma sau ɗaya ake.
Ina da magana ciyaman. Shi ya ustaz na ɗan yawan ne ga zagayawa.
Saboda wato ka san akwai larura na yawan alwala. Ka san mu a tafiyar mu mukan yawan maimaita alwala nurun ala nurun. Eh, saboda ka san masu magana sun ce zama da alwala wato yafi ainihin zama da miliyan 10. Eh, masha Allah.
Hey, su ustaz manya.
Haye, ga ustaz nan.
Ka tafi gidan wanka. Ka tafi gidan wanka.
Ciyaman, ni ma ina da magana.
Ina jin.
A rana ina yin kashi sau 8.
Kai ma sai ka bi liman, sai ku tafi can gidan wanka.
Wannan nashi ya kuma babin larura.
Eh, gaskiya ne.
Larura.
Sai ku tafi gidan wanka.
Su ustaz manya.
Eh, wannan su ne tsarin dokokina da kuma yanzu ba za ta yiwu ba a san mutum ba kawai ka zo ka karɓe shi ka saka shi a nan. Ba za ta yiwu ka zo ka saka shi ka bashi ɗaki ya kwana ba. Dole abin da za a yi, tun daga tabarma a nan, ku mata za ku kwana a nan. In Allah ya kai mu gobe sai a ba ku ɗaki. Ku kuma maza za a ɗauki tabarma kuma a je a shimfiɗa muku a zaure, in Allah ya kai mu gobe kuma sai a ba ku ɗaki.
Yau kun ji abin da ake gaya muku, zauri za a je a shimfiɗa muku tabarma. Ku ba ku magana wai sai ku shiru, ni kun ban ina ta kun babba.
Kada Allah har kai Allah. Nan ma, kaga wannan rusheshen ƙaton. A ware mai gurinsa daban.
Wanda ya isa ya fita da ni wallahi, wallahi ba za a sa ni Wallahi ba za a
Amma wannan ƙaton gardin. Wallahi wannan rusheshen.
cikin maza ba.
Kai.
Za a je mun tsage wannan na shiga uku.
Tashi, tashi dan uban. Kai ma je ka. Ku je dan uban.
Mu yanzu ga
Ciyaman, to mu a dan muna alfarma mu shiga daga cikin wannan mu
A'a, wa ku shiga daga cikin ina?
Daga cikin ɗaki.
To ai ba a karɓa ne direct, sai an san halinka an yi waye.
Yanzu kana nufin mu kwanta?
Kana nufin ciyaman baka san halin mu ba, ba kai ko ba.
Nan za ku zo ku kwanta. Su ma yanzu zan je in shimfiɗa muku.
Har kai ma na yin hada-hada.
Zan ba ku.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a, Salim. Sannu da zuwa.
Au, ina wani mama?
Ya kwana biyu?
Wallahi alhamdulillah.
Allah sarki, sannu.
Wallahi mama, Bello ne.
Eh, me ya sami Bello?
Wallahi mama, yanzu abubuwan da yake yi ne sun ɓaci. Don yanzu yana shaye-shaye kuma yana bin mata. To shi ne ce dama zan zo in faɗa miki saboda kin ga zaman tare. Kuma ni ba zan bari ya ina ji ina gani abokina kuma ya lalace. To shi ne ce zan zo in gaya miki, kin ga idan na gaya miki na fita.
Ai ko ka aka yi koko tunaninka ne da kanka kai wannan tunani ka zo ka gaya min wannan magana?
Wallahi kawai dai mama, a matsayin saboda kawai yana matsayin abokina ne.
Gaskiya ne. To amma ina so in baka wata shawara.
Sakatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Kin da kuma haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha.
Mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafe.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.